Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Shugaba Buhari ya bayyana adadin mutanen da suka mutu a sanadiyar zanga-zangar EndSARS. Jihar Legas ta yi asarar Naira biliyan 400 a zanga-zangar ta EndSARS. Dakarun sojin Najeriya sun fatattaki 'yan ta'adda da suka kai hari a jihar Borno. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku Macron ya ce aƙalla sai baɗi za a rabu da cutar coronavirus. Sai a labarin wasanni, inda ɗan wasan Najeriya Ogu ya buƙaci ƙaurace ma wasanni saboda zanga-zangar EndSARS. To kanin labaran namu kenan, domin cikakkunsu ni ne Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce aƙalla mutane 69 ne suka rasa rayukansu a zanga-zangar EndSARS da matasa suka kwashe kwanaki suna gudanarwa a jihohin ƙasar nan. Kamar yadda BBC ta rawaito, Shugaba Buhari ya bayyana adadin mutanen da suka mutu ne yayin ganawa da ya yi da tsaffin shugabannin Najeriya ta hanyar amfani da fasahar intanet mai nuna bidiyo da sauti. An rawaito Shugaba Buhari na cewa cikin waɗanda suka mutu akwai farar hula 51, 'yan sanda 11 da sojoji guda 7. Shugaba Buhari ya shaida wa tsaffin shugabannin cewa gwamnatinsa a shirye take ta amsa buƙatun masu zanga-zangar, amma ba zai bari ɓata gari da suka ƙwace zanga-zangar su ci gaba da yaɗa ɓarna a cikin ƙasar nan ba. A halin yanzu dai, an dakatar da zanga-zangar a birane da dama na ƙasar sakamakon dokokin hana fita da wasu gwamnonin jihohi suka sanya. Haka zalika, Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya ba da umarnin baza jami'an 'yan sandan kwantar da tarzoma a zuwa jihohin ƙasar. An kuma fara zanga-zangar ne a ranar 7 ga watan Oktoba da manufar neman gwamnati ta soke rundunar 'yan sanda ta musamman masu yaƙi da fashi da makami da ake yi wa laƙabi da SARS. Rahotanni daga jihar Legas a Najeriya na cewa gwamnatin jihar ta yi asarar kimanin naira biliyan 400 sakamakon rikicin da ya ɓarke a jihar biyo bayan zanga-zangar EndSARS, duk da cewa har yanzu ba a kammala bincike ba, yayin da a ranar Juma'a gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya yi rangadin gani da ido na wuraren da aka yi ta'adi a sakamakon tarzomar. Shugaban cibiyar kasuwanci ta jihar Legas Muda Yusuf ya shaidawa manema labarai cewa har yanzu ba a kai ga tattara alƙaluma kan kiyasin da wannan tarzoma ta jawo ba a jihar, amma an yi asarar kimanin naira biliyan 400. Tarzomar da ta ɓarke a jihar ta Legas ta haifar da matsaloli da suka kai ga ƙona gine-ginen gwamnati da na al'umma. Cikin wurare da aka ƙona tun a daren ranar Talata kafin wayewar garin Laraba sun haɗa da wani babban otel da wani asibiti baya ga ofisoshin 'yan sanda, inda a ranar Larabar aka cinna wuta a cibiyar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya wato NPA a taƙaice, da kuma gidan talabijin na TVC da ke jihar ta Legas, tare da ofishin hukumar kiyaye haɗura da wani sashe na sakatariyar jihar Legas. Haka zalika, fusatattun masu zanga-zangar sun banka wa tashar motocin BRT na gwamnatin jihar Lagos da ke Oyingbo wuta, inda motocin bus na safa-safa da dama suka ƙone, yayin da aka kai hari akan bankuna a wasu sassan birnin. A ɓangare guda kuwa, bayanai sun nuna cewa an ƙona gidan mahaifiyar gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu, yayin da masu zanga-zangar suka farwa gidan sarkin Legas wanda ya sha da ƙyar, inda aka wawure kayayyakinsa da dukiyoyi. A ranar Juma'a wasu dandazon jama'a suka ɓalle wani babban ɗakin ajiya inda suka kwashe kayan tallafin annobar corona a jihar Kwara. An ɓoye kayan ne a babbar tashar jirgin saman ƙasa da ƙasa da ke garin Ilori a jihar ta Kwara.
A ɓangaren ajiye kayayyaki na manyan jirage. Mutanen sun ɓalle ƙofar shiga ɓangaren inda suka buɗe babban ɗakin ajiyar kayan tallafin da tsakar rana, yayin da jami'an tsaro ke kallon su ba tare da yin wani abu ba. Sun samu nasarar wawushe komai na kayan abinci da ke cikin babban ɗakin ajiyar, amma suka fara gudun ceton rai bayan sun jiyo jiniyar jami'an tsaro na isowa wajen. A jawabinta kan aukuwar lamarin, gwamnatin jihar ta yi Allah wadai da wannan mummunar ɗabi'a ta satar kayan tallafin da jama'a suka yi. Kwamishiniyar sadarwa ta jihar Kwara, Harriet Afolabi Osotimehin, a cikin wata sanarwa ta bayyana cewa an ajiye kayan tallafin ne domin rabawa talakawa. Ta jaddada cewa irin wannan mummunar ɗabi'ar da mutanen suka nuna ba ta yi kama da kyakkyawar ɗabi'ar mutanen jihar Kwara ba. A cewar Afolabi Osotimehin, kwamitin raba tallafin na COVID-19 a jihar tuni ya raba mafi akasarin kayan tallafin da aka kawo, kuma aƙalla ƙananan hukumomi 15 suka amfana da rabon. Sauran ragowar kayan tallafin da ɓata garin suka yi awon gaba da shi dai an ajiye ne domin rabawa ƙaramar hukuma da ta yi saura da kuma gajiyayyu da marasa galihu. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, Haruna Muhammad, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya ce wasu 'yan sanda uku sun samu miyagun raunuka a yayin da aka yi satar abincin. A ranar Alhamis da yamma, rundunar Army Super Camp ta sojin Najeriya ta samu damar mayar da harin da 'yan ta'addan Boko Haram suka kai a Ngamdu da ke ƙaramar hukumar Kaga a jihar Borno. Sun kai harin ne bayan kwanaki kaɗan da shugaban rundunar sojin ta Najeriya, Laftanar Janar Tukur Buratai, ya yi sintiri a dajin Ngamdu Goniri a ranar 17 ga watan Oktoban nan. Ngamdu iyakar jihar Borno da jihar Yobe ce, kusa da dajin Alagarno. Rahotanni sun bayyana cewa harin da rundunar Operation Lafiya Dole ta kai wa 'yan ta'addan a Doksa a ƙaramar hukumar Damboa ta jihar Borno. Al'amura sun fara caɓewa ne tun bayan da sojojin suka fara kutsa kai da wani sabon shirinsu na Operation Fireball don kai hari ga 'yan ta'addan da ke zagayen Timbuktu tsakanin dajin Sambisa, tsaunukan Mandara da tafkin Chadi. Miyagun 'yan ta'addan sun daɗe suna addabar Arewa maso gabashin Najeriya, wadda hakan ya janyo mutuwar fiye da mutane 30,000 da kuma rasa gidajen fiye da mutane miliyan 2. A wani labarin na daban kuwa, hedikwatar tsaro ta ce Operation Lafiya Dole ta samu nasarar ragargaza 'yan Boko Haram huɗu kuma ta ƙwace bindigogi na AK-47 a hannunsu yayin da suka je aiki a ƙauyen Sawa da ke ƙaramar hukumar Nganzai da ke jihar ta Borno. Sai kuma a labaran ƙetare, inda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasar za ta ci gaba da yaƙar ƙwayar cutar corona aƙalla har zuwa tsakiyar shekara mai zuwa, ganin cewa masu kamuwa da cutar sun zarce miliyan 1 a ƙasar. A ranar Juma'a, 'yan ƙasar fiye da 40,000 sun kamu da cutar ta coronavirus, inda mutane 298 kuma suka mutu. Sauran ƙasashe kamar su Rasha, Poland da Switzerland su ma sun ce alƙaluman masu cutar sun yi tashin da ba su taɓa yi ba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce tashin da cutar ke yi a nahiyar ta Turai na da matuƙar tasiri ga yadda za a iya yaƙi da ƙwayar cutar. Hukumar ta buƙaci ɗaukar matakan gaggawa domin kaucewa yanayin da zai dagula wa asibitoci damar iya kulawa da masu ɗauke da cutar. Yawan masu cutar a Turai ya ninka har ma da ƙari cikin kwanaki 10 da suka wuce. Kuma nahiyar na da mutum miliyan 7,800,000 da suka kamu, inda kimanin mutum 247,000 kuma suka mutu. Watanni masu zuwa za su zama masu tsauri, sannan wasu ƙasashe na kan hanyar su ta faɗawa cikin matsalar rashin iya magance matsalar a nan ba da jimawa ba, in ji Tedros Adhanom Ghebreyesus, shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya. A faɗin duniya dai, akwai fiye da mutane miliyan 42 da suke ɗauke da cutar ta COVID-19, inda mutane miliyan 1.100 kuma suka riga mu gidan gaskiya. Sai kuma a labarin wasanni, inda ɗan wasan tsakiya na tawagar Super Eagles ta Najeriya John Ogu ya buƙaci ƙungiyar da ta kaucewa wasanni da ke tafe saboda abin da ya kira matakin gwamnatin Najeriya kan masu zanga-zangar EndSARS.
Ɗan wasan, wanda ya buga wa ƙungiyar wasa har sau 26, ya ce matakin ƙauracewar zai kasance wani babban saƙo ne ga gwamnatin Najeriya. Baya ga hira da 'yan jaridu, Ogu ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa 'yan siyasar Najeriya su tura 'ya'yansu zuwa filayen wasa domin wakiltar Najeriya a wasanni da dama da ke tafe, ciki har da na neman gurbi a gasar neman cin kofin duniya. A wani ɓangaren kuwa, ƙungiyar ta Super Eagles yanzu ba ta cikin jerin ƙungiyoyi 30 na farko a duniya a rahoton jadawalin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, da take sakewa a wata-wata. Ƙungiyar Super Eagles dai, wadda a da ita ce ta 29, yanzu ta dawo ta 32 a duniya, inda ƙungiyar Desert Foxes ta ƙasar Algeria ta sha gaban Super Eagles ɗin da a da ita ce ta uku a nahiyar Afirka. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na rubuta na kuma karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.